Baba Tchiani daga Diffa ya kashe bos, a Hausance shine ake cewa ya kashe bos. Ya hito karara ya yi dalla-dallan cewa cikin yaƙi muke da mu da ƙasar Faransa, ya tona musu duka asiri. Har yayi magana wannan neman kawo tarzoman da ake na man fetur a Mali, na cewa ana so ne ƙasashen AES su faɗi, kuma za a fara ne daga Mali, nan da Desambar Mali ta faɗi sannan a je sauran ƙasashen. Ya jinjina ma sojawa, ya kiraye su na cewa yanzu muna cikin yaƙi ne na kirki. Komi dalla-dalla Baba Tchiani ya hiddo shi a ƙarshen bayanin shi da ya yi a Diffa. Har yayi maganan su Hassoumi Massaoudou, ba da suna ba, amma yayi maganan su Hassoumi Massaoudou na cewa bayun nan wanda suka yi ma Faransa bauta yanzu shikenan sai dai su zama a can Faransa, amma su da Niger har abada. Cikin bayanin da Baba Tchiani yake kenan a Zone de Defense Numero 5 a Diffa, bayani na tarihi wanda ni dai gaskiya a cikin tarihin Afirka ban ga shugaban ƙasa ya hito ya yi wannan bayanin ba mai ƙarfi, mai muhimmanci, kuma musamman ma shugaba daga ƙasashen francophone. A wannan bidiyon kenan za mu yi tarjama ga Hausa na bayani na tarihi da Baba Tchiani ya yi a Zone de Defense Numero 5 a Diffa. Fassaran bayanin Baba Tchiani a ziyara da ya yi masojawa na Diffa na Zone de Defense Numero 5, cikin bayani suka ce wannan wurin kariya nan shine cikin wurare na sojawa wanda suka yi mahimmanci a cikin duka Niger. Wannan wajejen kuma sai mu ce wajejen Diffa, ba dan cewa sauran basu da mahimmanci ba, amma nan da cewa akwai sosai shekara da shekaru Boko Haram sun yi tarawa a wurin, amma sojawan mu tare da haɗin gwiwan sojawan ƙasashen Chad da wani bin sojawan Nigeria suna kare wannan wurin. A nan General Tchiani ya bayani na tarihi mai mahimmanci. Ya fara da farko da gaisha da su sojawa, ya gode musu da jinin su da suke badawa don kare ƙasa. Ya ci gaba kuma da tunatar musu dukka garuruwa da ƙauyuka da suke kusan wannan gefen, ba don wani abu ba ya ce sai don su sojawa da mu 'yan Nijar gaba ɗaya da ma har 'yan Nijeriya mu gane da cewa yaƙin da ake na samun incin kai ba wai ƙarami ba ne. 'Yan Nijar sun shiga Nijeriya sun zub da jinin su don su kare Nijeriya. 'Yan Nijar sojawan mu sun bi ko ina, ya ce babban hili ne wanda ana cikin yaƙin amshe shi, amma kuma sojawa ba za su yi shiru ba. Baba Tchiani ya ce yaƙin nan da ake kawo mana ana so ne mu ba da kai, mu ba da kai mu 'yan ƙasa, sojawa su ma mahukunta su ba da kai, shi yasa ake mana wannan ta'addancin dan a gurfatar da mu, dan mu ga da cewa fa gaskiya ban mu iyawa, sai mun sallama kenan, sai a jaye wa'annan 'yan ta'addan, a nemi a kawo mana wani wanda shine yake gyara turawan kenan. A haka an gurfatar da mu. Ya ce wannan gurfatan ba za ta taɓa yiwa ba ga mu 'yan Niger, ga mu 'yan AES ba zai taɓa yiwa ba. Maganan da ya yi na Faransa, kamar Baba Tchiani ya jira ne har ƙarshen wannan visit kin dan ya ma ƙara hitawa ƙarara ya gaya ma Faransa da Emmanuel Macron na cewa kini bibin da suke mana da neman ɓatawan da suke mana ba zai yi ba. A wannan taron da ya yi da sojawan a yankin Diffa babu wani kwanance-kwanance. Ya ce musu yaƙin da muke ciki yau Faransa ce take so ta kawo mana shi, yaƙin da muke cikin yau Emmanuel Macron ne yake kawo mana shi, ba dan wani abu ba sai da mun ce mun riƙe arzikinmu, sai da mun ce muna son incin kanmu. Har ciki yayi magana ya ce ita kanta Faransa neman ta jayo hankalin sauran ƙasashen Turai suke da ma ƙasashe na Amurka ko kuma wasu na Asiya da sauransu, tun da Faransa ƙoƙarin da za ta yi komi ta gani ya ɓace mata kenan, ita kaɗai kuma ba za ta iya zuwa ta yi wannan yaƙe-yaƙen ba, shi yasa take bin hanyoyi daban-daban don ta samu yarda wayannan sauran ƙasashen Turawan wanda su ma su kama mata a zo a tarwatsa AES. Baba Tchiani ya ce amma duka wannan abun yanzu mu mun gane. Ya ce yanzu sojawanmu mun gane da cewa incin kanmu dole mu tashi mu neme shi. Ya ce ba za a taɓa samu a cikin su sojawa su ma'aikwantanmu wai wani ma'aikwanci wanda zai riƙa ba da kanshi a riƙa bashi umarni da waje, ba za su taɓa samun wani munafiki maciyin amana a cikin sojawanmu, tunda mun gane da cewa yanzu ne lokacin mu kama mu gyara ƙasashenmu, yanzu ne lokacin arzikinmu ya yi mana amfani. Dan ya ƙara tunatar ma da sojawanmu da mu duka 'yan ƙasa na tarihin da ya faru lokacin da suka zo, ya koma ya tunatar da abin da ya faru da lokacin sai da yawo. Faransa ta nemi ta kawo mana yaƙi ta hanyar sai da yawo, ba dan komai ba don ta ga da cewa wannan zuwan da su CNSP suka yi ba zuwa ba ne wanda su yake gyara su Faransa, sai suka je suka nemi su kawo mana yaƙi ta hanyar sai da yawo. Ya ce kuma mugun abun ciwo tare da haɗin kan wasu shugabanni na ƙasashe namu na Afirka da West wanda su ma suka ba da amkayi suka ce sun yarda wai a kawo ma ƙasashen Afirka yaƙi, musamman ma ana magana sai da yawo ta kawo ma ƙasa makwabciyarta yaƙi ta Niger. Ya ce ta ne muna zaman lafiya kawai dan mun ce za mu gyara ƙasar mu, Faransa ce za ta kawo mana yaƙi? Ba mu muka sa hannu ba aka je aka yaƙi Faransa, ba mu ce za mu yaƙi Faransa ba, ba mu ba ne, amma can baya tarihi muka yaƙi Faransa, ballantana ta ce yanzu ta sha hansa kawai a banza wai Faransa tana so ta zo ta yaƙe mu dan mun ce arzikin mu namu ne tare da haɗin gwiwan sai da yawo. Da wannan abun bai yiwu ba, sai Faransa ta koma take aiko 'yan ta'adda, 'yan ta'adda suke aiko musu kuɗaɗe, suke aiko musu kayan yaƙi, wani ban har suke aiko musu sojawa wanda suke koya musu yin ta'addanci a cikin Afirka, a cikin Sahel. Suka ɗauki wurare a ƙasashe makwabtanmu irin su Benin, wasu da sauransu, wanda suna shirye don su zo su kawo mana yaƙi. Duka da wannan shirye-shiryen, alhamdulillah, an Baba Tchiani ya tunata mana, ya ce duka bai yiwu ba. Kuma har muka koma baya lokacin da aka yi juyin mulki da wasu 'yan kwanaki kawai da sai da yawo ta ce tana kawo mana yaƙi, sai Mali da Burkina Faso suka yi to suka ce suna tsaye su ma in an taɓa Niger kamar an taɓa.
Taɓa su ne. Sannan muka ga Gine su ma suka tashi suka ce su ma ya taɓa Niger kamar an taɓa su ne. A lokacin nan sai suka jaye baya, kuma sai rawan Faransa ta canza na harkan neman a kawo mana tashin hankali, aka fara aiko mana da 'yan ta'adda. Baba Tchiani ya ce satan da suka yi mana ya isa. Mun san da cewa shekara fiye da 55 sun ɗauki komi daga ƙasarmu kuma ba su gyara mu ba. Baba Tchiani ya ce to ya isa, yanzu arzikin ya kamata mu ya yi mana amfani. Ya ƙara tunatar mana da tarihi na lokacin da suka zo na motoci da jirage da isassun sojawa wanda aka kai su har bakin ƙofar Niger ta hanyar Benin, na ana maganan Malanville. Duka masu bin hanyar kun sani. Pont, Baba Tchiani ya ce, da yake raba Niger da Benin, Faransa ta kai motoci sojawa ta aje, ta kawo dubunnan sojawa ta aje, sun ɗauki hayan jirgin yaƙi guda uku da masu tuƙin shi wanda a shirye suke su kawo mana yaƙi a cikin Niger. Amma alhamdulillah, Allah bai ba su wannan nasaran ba. Baba Tchiani ya tuna ma sojawa dan mu san abin da aka yi aka kulla mana Niger kenan da gaske ne an so a kawo mana yaƙi a bata mana ƙasa. Har ya ƙara maganan sojawan Faransa wai da suka zo suka ce amma ai sun jaye sojawan su daga Afirka, ya ce duka wannan ƙarya ne. Abu tabbaci da ya ƙara ne nunawa da cewa wannan jaye sojawan da suka yi daga Afirka ƙarya ne. A da ya ce kafin su yi wannan maganan, sojawan Faransa suna zama a cikin ƙasashe biyar a Afirka, amma da suka ce sun jaye wa'annan sojawan, yanzu maganan da ake, sojawan Faransa suna zama a cikin ƙasashe guda 15 a Afirka. Kenan Baba Tchiani ya ce wannan ba jayewa ba ce, wannan sake shiryar da sojawan su ne dan a ƙara watsa su, dan su ƙara sa control su da kan wani abu ya riƙa faruwa irin na Burkina da Mali da Niger wanda ƙasashe suna kubce musu. Baba Tchiani ya ce Faransa ce take biyan 'yan ta'adda, Faransa ce take ɗaukan 'yan ta'adda, Faransa ce take aiko musu kayan yaƙi, Faransa ce take ba su nasiha, Faransa ce take duka bayan wannan abun. Har ma ya ƙara zancen cewa Faransa yanzu da 'yan ta'addanta sun gani na cewa sun fara asara, sojawanmu na Niger kin ko kuma sojawanmu na AES en general suna cin nasara a bisa 'yan ta'addan nan. Faransa to in ta ga 'yan ta'addan da take ba kayan yaƙi sun fara asara, sai ta hiddo wani sabon salo, shine na sace mutane. Mun gani ake ɗauke mutane ko a cikin Niger kin ko a cikin Mali, dan Faransa ta riƙa nuna ma su sauran ƙasashe na cewa ƙasashen mu fa ba a zaman lafiya. Yace Faransa ce take bayan mutane 'yan Autriche da 'yan Swiss da 'yan India da 'yan China da wasu 'yan Emirates da aka sace su a Mali, ba dan komai ba dan a riƙa zuba kuɗi, kuma kuɗin nan su riƙa zuwa ma 'yan ta'adda. Har yayi maganan kusan miliyan 90 na euro wanda su ne da aka sace mutane wasu 'yan ta'adda suka nema duka. Yace Faransa ce take sa wannan abun. Yace kuma ba zancen gardama ba ne, su 'yan Faransa sun san magana me yake. Baba Tchiani ya ce insha Allah Faransa da duka wannan abubuwan da suke ba za su yi nasara ba, mu ne zan yi galaba. Ya ci gaba da maganan cewa ga Faransa yaƙin nan da take yi mana yaƙi ne don ta kare mutuncinta, don ta kare ci gabanta, don ta kare da tafiyanta, tunda da arzikinmu ne na ƙasashenmu, ko Niger kin ko Mali ko Burkina, da shine take samu tana nuna wannan ci gaban da take. Faransa to tana yaƙi ne don ta kare wannan ci gaban da ta kare rayuwanta. Yace mu ma kenan 'yan Niger da AES muna yaƙi ne mu ma don mu kare zaman mu, don mu yi rayu kenan, ko su ko mu ne. Baba Tchiani yayi maganan ambayu na Faransa wanda suka zamana a cikin Niger, ko mu ce wanda a da 'yan Niger ne. Anan yana magana ne su Hassoumi Massaoudou da su Umudu da sauransu. Alhamdulillah, Baba Tchiani ba mutum ba ne da zai gafarta ma wa'annan mutanen wanda da su aka haɗa baki a kawo mana yaƙi. Ya tunatar da mu, ya ce mu tuna da wa'annan mutanen wanda a da 'yan Niger ne, su ne esclave de salon da ake magana kenan, bayun kujeru, wanda 'yan siyasa ne ana ɗora su a mulki kawai dan a juya su. Yace wani abun ya ƙare, ba zai sake faruwa ba a cikin ƙasashen mu. Baba Tchiani ya ce zan mu kare ƙasashen mu da jinin mu. Baba Tchiani yayi magana ya ce suna so su kada AES, kuma sun so ne su fara ta Mali. Tsarin da suka yi su wa'annan Turawa, musamman ma Faransa da masu kama mata baya, ta'addancin nan da suke yin shi a Mali, sun so ne Mali ta faɗi daga nan zuwa watan Desambar na wannan shekara. Amma ya ce insha Allah sai dai su shirya su ci gaba da koke-koke, dan Niger ba za ta faɗi ba, dan AES ba za ta faɗi ba. Ba dan wani abu shine na cewa AES Confederation ce ta mutane masu son incin kansu, kuma sojawan mu na AES gaba ɗaya ba za su yarda ba wai a zo a faɗi, tunda muna da haɗin kai da sojawan da mutane, kuma da goyon bayan 'yan ƙasa ga sojawa, da goyon bayan hukuma ga sojawa. Insha Allah mu ne za mu yi nasara. A ƙarshe Baba Tchiani ya ƙara kiran sojawa na cewa su ci gaba da kuzari, su ci gaba da riƙewa, tunda yaƙin da muke ciki yaƙi ne mai tsawo, yaƙi ne mai wahala, yaƙi ne na gaske, ba wai yaƙi ba ne wanda za a ɗan yi shi cikin sauƙi, yaƙi ne wanda dole sai mun kama. Ya ce ma sojawa daga Difa duka famun su suna tare da su, duka mu 'yan ƙasa muna tare da su. Shi ma da wajen shi ya ce ƙasa kuma tana tare da su, za su ɗauki sojawa, za su sai kayan yaƙi, za su sai komi dan insha Allah mu kare ƙasar mu. Ya ce tunda Allah yana tare da gaskiya, victoire kuma nasara, kullum gaskiya ita ce take cin nasara, ba za mu taɓa faɗuwa ba. Anan Baba Tchiani ya nuna mana da cewa shi fa bai zo siyasa ba, shi fa bai zo ɓoye ɓoye ba. Mu ne yanzu ya mana saura 'yan ƙasa na cewa mu tashi mu farka in muna so mu kama musu dan a samu mana incin kai, tunda fi sabilillah yanzu ne ake magana samun incin kai a ƙasashen mu na AES, yanzu ne ake magana samun incin kai a Afirka. Ga sunan sojawa sun zo sun nuna mana hanya, mu tashi mu kama musu. Ya zamanto cewa mu ma yau ba wai sojawa ba kadai, mu ma yau 'yan ƙasa a shirye muke mu tashi dan mu ba da rayuwar mu.
Dan mu bada jinin mu, dan mu mutu dan ƙasar mu nan. Tunda kamar yadda ya ce, lokaci ne wanda su Faransa suna ganin cewa ko su kashe musu rayu ko kuma mu mu kare ƙasashen mu, kenan mu mu rayu, su can su wahala. Zaɓi gare mu ne: za mu zaɓa da mu mu rayu ko kuma za mu zaɓa su su zo su gama da mu don su kwashe mana arziki, su su je su ci gaba da bunƙasa arzikin su. Zaɓi ya rage gare mu mu 'yan Niger, zaɓi ya rage gare mu mu 'yan ƙasashen AES. Amma mu ci gaba da addu'a da aiki, kamar da Baba ya ce, dogon yaƙi ne mai wahala, dole mu duka mu kama jikinmu. Allah ya kawo mana zaman lafiya, kuma Allah ya ba mu nasara, kuma Allah ya kare wa'annan shugabannin namu don ci gaban ƙasashe.